Yanzu nan ƙungiyar AES, gamayyar ƙasashe guda uku, Mali, Burkina da kuma Niger, suka bayyana dalilin su na haɗewa, wanda a daidai wannan lokacin kowa zai sani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu gamayyar ƙungiyoyi ƙungiya guda guda ɗaya a cikin kuma ƙasashe guda uku suka fitar da wata zazzafar sanarwa akan abin da ya haɗa su a cikin ƙungiyar guda ɗaya, wanda suka yi wa ƙungiyar ECOWAS bore da kuma ƙungiyar ta CEDEAO, wato dai gamayyar a ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda suka fita daga cikin wannan ƙungiya haɗe da gina tasu sabuwa. Sun bayyana cewa ba komai ne yasa suka gina wannan ƙungiya ba in bacin yanayin da suka kasance sojoji waɗanda suke da riƙe da ƙasashe guda uku, ma'ana dai shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da kuma shugaban ƙasar Mali Assimi Goita da kuma shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato dai General Abdulrahman Tchiani, wanda suka bayyana cewa babban dalilin dai shine a lokacin da suke ganin cewa waɗansu masu fararen huluna suna mulkar ƙasarsu, a dai lokacin gwamnatin demokaradiyya, ba komai ne abin da yake samuwa ga talaka ba, haka zalika tattalin arziki na tsaro da sauran abubuwa na more rayuwa suna gagarar ƙasashen, wanda suka ce su kuma suna so a cikin ƙasashen Afirka ya zamo su ma sun zamo lamba ɗaya waɗanda suka ƙirƙiri wani abu wanda ya kawo musu ci gaba. Shi yasa kowanne ya samu ƙudurin kifar da gwamnatin farar hula, kuma su duka Allah ya ba su nasara. A dangane da hakan yanzu kuwa suka fara ganin cewa to ta yaya za a yi su cimma wannan nasarar? Dole ƙungiyar da bata goyon bayan mulkin soji dole ne su ga sun fita daga cikinta, wanda idan suka ƙirƙiri nasu, tunda su duka sojawa ne, babu ta yadda za a yi wata ƙasa ta zo ta ƙalubalance su ko kuma wata ƙungiya, wanda nan take suka gina ƙungiyar AES, wato dai gamayyar ƙasashen guda uku a Mali da kuma Nijar da Burkina. Wannan wanda abubuwan ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi, musamman mazauna ƙasashen, duba da yadda ake cewa mulkin soja wuya, mulkin soja wuya, babu wani daɗi a cikin mulkin soja. Sai kasance wannan mulkin na sojawan yana yi wa 'yan ƙasashen daɗi, wanda babu wani almundahana da dukiyar talakawan ƙasar ko kuma taɓarɓara tattalin arziki da kuma lalacewar tsaro. Dukansu suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun magance, ba kamar gwamnatin farar hula ba, bi ma'ana dai gwamnatin demokaradiyya, wanda a ciki idan kai wa waɗansu magana ma 'yan demokaradiyyan za su iya ce da kai ai kuɗaɗen su suka kashe aka zaɓe su, don haka baka da hurumin da za ka yi masa magana. Amma soja ko ya hau ne da ƙarfin tuwo, tunda ya hau ne da ƙarfin tuwo, kila akwai wani nazari da ya akan al'umma ya sa ya samu wannan ƙarfin na jikinsa ta inda zai taimaki al'umma. Akan haka ake yi wa waɗannan shugabannin ƙasashe guda uku fatan alkhairi da kuma fatan nasara akan maudu'in da suka ɗauko mai ƙarfi. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine bayanin shugabannin ƙasashen guda uku ga muryar ƙungiyar AES. Sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.